Kuma cikin labaran za ji cewar shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Rimin Gado, ya sha alwashin ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kaso 114 a cikin 100 akan albashin 'yan siyasa da aka zaɓa akan madafun iko. 'Yan bindiga sun halaka mutane shida a jihar Filato yayin da ake ci gaba da kashe-kashe a jihar. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Saliyo ya buƙaci samun zaman lafiya gabanin zaɓen da za a yi a ƙasar a ranar Asabar mai zuwa. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1444 bayan hijira, daidai kenan da 21 ga watan Yunin 2023 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi kamar yadda aka tsara su tare da ni, Abdulrahman Balarabe Isa. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar kan shugabancin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ya sha alwashin ci gaba da bincike akan faifan bidiyon dala da aka ga tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana karɓa a matsayin cin hanci da rashawa ga wani ɗan kwangila. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da wata kafar sadarwa ta zamani, inda ya bayyana cewar tun kafin barinsa shugabancin hukumar ya fara bincike akan zargin, kuma halin yanzu zai dora daga inda ya tsaya.
A cikin jawaban da na yi bayan wannan reinstatement, na faɗa, na ce duk abin da muka fara a baya za mu ɗora a kan shi. Wasu abubuwan da ake tunanin an batar da su, misali kamar akwai case da muke na power evacuation, mun iya mun ƙwace motoci guda bakwai, manyan motoci na kuɗin su ya kai naira miliyan 109, amma sai aka ɓatar ma da motocin saboda a daina wannan, aka wasu suka rarrabe wa motocin a tsakanin su. Duk waɗannan cases ba za mu bar su ba, za mu ɗauko su, za mu yi maganan bidiyon dala. Na san daga inda na bar shi, in sun ɗora a kai to la ba, in ma ba su ɗora ba, mu za mu ɗaga daga ciki, za mu ɗora daga inda muka ci gaba.
A yau ne gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bada umarnin mai da Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa domin karasa wa'adinsa na shugabancin hukumar ta anti-corruption kamar yadda kotu ta bada umarni. Ɗaruruwan ma'aikatan da ke aiki a ɓangaren sufurin jirgin sama a jihar Kano sun gudanar da zanga-zangar lumana a yau a kan shirin jinginar da filayen jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da kuma Malam Aminu Kano da ke nan Kano. Ma'aikatan waɗanda suke aiki a ƙarƙashin hukumar da ke kula da filayen jiragen sama ta ƙasa an gansu suna rera waƙoƙin neman ƙin amincewa da batun, tare da ɗaukar kwalaye masu rubuce-rubuce kala daban-daban domin nuna buƙatunsu. Da yake ganawa da manema labarai, sakataren ƙungiyar na ƙasa, Comrade Jumo Abdulmumin, ya bayyana jinginar da filayen da cewar baya kan ka'ida, inda ya kara da cewa gwamnatin tarayya ta kasa yin duba da irin halin da ma'aikatan filayen jiragen sama na ƙasa ke ciki kafin ɗaukar wannan mataki.
An tashi an ce mana yau FAAN da take da airport ita ta riga ta sai da stake ɗinta airport ɗin wasu wanda ba mu san su ba. Mu ba mu san da cewa an yi ba, ba mu taba tunanin haka ya faru ba. Wannan abin da aka yi ba a bisa ka'ida aka yi shi ba, kuma ba mu san da shi ba. Wanda zai zo ya yi making arrangement, akwai liabilities na workers, kuma zai ce zai ɗauka gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. So shi ma ya zo ne ya riba. Ba ma'aikaci na makiya da ya san waye ne ma sabon mai gidan shi. A dubi al'amarin wannan abu.
A nasa ɓangaren, sakatare janar na ƙungiyar ma'aikatan jiragen sama na ƙasa, Comrade Mai Abba, ya yi gargaɗin cewar har sai gwamnatin tarayya ta biya musu bukatun su sannan za su amince da wannan mataki nata. To a nan kuma, a lokacin da ma'aikatan jiragen sama suke kuka akan rashin biyan su haƙoƙinsu, hukumar karɓar haraji da rarraba shi'a ta amince da ƙarin kaso 114 cikin 100 akan albashin zaɓaɓɓun 'yan siyasa. Hukumar ta buƙaci majalisun dokokin jihohi 36 da su hanzarta amincewa da gyara wasu dokokin domin gyarawa akan kuɗaɗen da ake biyan 'yan siyasa, ma'aikatan shari'a da kuma masu riƙe da mukaman gwamnati, ciki har da shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da kuma 'yan majalisu. Shugaban hukumar Muhammad Shehu, wanda kwamishinar tarayya a hukumar Rakiya Tanko Ayuba ta wakilta, ta yi wannan kiran ne a yayin mika wasu rahotanni akan tsarin albashin da aka sake yi wa gyaran na gwamnan jihar Kebbi da Dr. Nasir Idris a birnin Kebbi.
Ya ce shekara 16 kenan da yin duba akan tsarin albashin na ƙarshe, inda ya ce ya zama wajibi a sake duba akan tsarin albashin waɗanda ma'aikatan gwamnatin tarayya wato shugabanni ke ɗauka, inda ya ce ba a yi wannan duba ba tun a shekarar 1999. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta buga shi da a mayar da Mahadi Aliyu Gusau a matsayinsa na mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Gusau da jam'iyyarsa ta PDP sun shigar da ƙara kan cire shi daga mukamin nasa a watan Fabrairun 2022 wanda majalisar dokokin jihar ta yi. A hukuncin da ya yanke a yau, mai shari'a Inyang ya ce tuhumar da kwamitin shari'a na tsohon gwamnan Bello Matawalle ya kafa da kuma tsige shi ya yi hakan ne ba tare da la'akari da cewa magana tana gaban kotu ba, inda hakan ya zama raddi a kansu. Ya ce yanzu haka ya ba da umarnin mayar da Mahadi Aliyu Muhammad akan mukaminsa kamar yadda aka shigar da karar a ranar 8 ga watan Yunin shekarar 2021. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Fatakwal ta jingine takardar izinin kamu kan tsohon ministan sufurin ƙasar nan Rotimi Amaechi da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Rivers a jam'iyyar APC Tonye Cole tare da wasu mutane guda huɗu. Idan za a iya tunawa, babbar kotun a Fatakwal ƙarƙashin mai shari'a Chinwendu Umogu a ranar 17 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki ta ba da umarnin a kama su a cikin wata kunshin ƙara da aka shigar kan batun siyar da wasu kadarorin gwamnatin jihar. Waɗanda ake zargi dai sun garzaya kotun ɗaukaka ƙarar ne inda suke ƙalubalantar hukuncin da babbar kotun ta yi. Kotun mai alƙalai guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Joseph Inyeg a hukuncin da ta yi a yau kan kunshin ƙarar ta ce babbar kotun ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Majalisar Dokokin Jihar Benue ta buƙaci da a dakatar da shugabannin ƙananan hukumomi guda 23 da ke jihar nan take sakamakon yin wadaƙa da kuɗaɗen gwamnati. Wannan buƙatar ta biyo bayan rahoton da aka gabatar a zauren majalisar wanda kwamitin wucin gadi mai mutum guda uku da Peter Iposu yake jagoranta da kakakin majalisar a wanda Dajo ya kafa ya yi duba akan yadda ƙananan hukumomin suka kashe kuɗaɗensu daga watan Fabrairu na wannan shekara. Kafa kwamitin ya biyo bayan asarar da gwamnatin jihar, wato kafa kwamitin ya biyo bayan ansar da gwamnan jihar a yankin Aliya ya bayar zuwa ga majalisar bayan ya mika rahotannin kuɗi da ƙananan hukumomi da aka aike ofishinsa daga shugabannin ƙananan hukumomin jihar guda 23. Shugaban kwamitin kuma mamba da ke wakiltar mazaɓar Katsina Ala ya yi Ala ta Yamma kenan a majalisar jihar Iposu ya bayyana damuwar kwamitin akan abin da ya kira rashin sanin ya kamata akan yadda aka yi amfani da kuɗaɗen gwamnatin cikin waɗannan lokuta da ake tababa a kansu. Mai rikon mukamin babban sufetin 'yan sandan ƙasar nan Kayode Ayebutu ya shiga ofishinsa domin kama aiki a hedkwatar rundunar da ke birnin tarayyar Abuja kwana guda bayan da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jagoranci rantsar da shi a matsayin makaddashin sufetin rundunar ta 22. Da yake jawabi, babban sufetan ya ce yana sane da nauye-nauyen da ke kansa kuma zai yi aiki tukuru a bisa naɗin da aka yi masa. Ya bayyana muhimmancin da tsarin 'yan sanda na cikin al'umma yake da shi a matsayin wani ɓangare na aikinsa, ya kuma bayyana shi a matsayin wanda zai kuɓutar da al'ummar ƙasar nan daga cikin halin kakanika da suke ciki a matsayin tsaro. Kazalika ya bayyana fatansa na ginawa tare da haɗa hannu da hukumomin da kuma yin amfani da fasaha ta zamani wajen inganta tsaro a faɗin ƙasar nan. A nan kuma tsohon sufetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya ce zai bar rundunar 'yan sanda ta ƙasa cikin girma da arziki fiye da yadda ya karɓe ta a lokacin baya. Baba ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mika ragamar aikin shugabancin rundunar ga sabon mukaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Ayebukun a shalkwatar rundunar da ke Louis Edet House da ke birnin tarayyar Abuja. Ya kara da cewar yana da yakinin cewar ya kara martabar aikin 'yan sanda a ƙasar nan. Bugu da ƙari, tsohon sufetan 'yan sandan na ƙasa ya yaba wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya kawo gagarumin sauyi a ɓangaren aikin ɗan sanda ta hanyar shimfiɗa manufofin samar da ci gaban aikin a faɗin ƙasar nan.
Kimanin mutane shida ne aka halaka har lahira bayan da wasu 'yan bindiga suka yi dirar mikiya ƙauyen Rahosa Sambak da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Filato a jiya. Wata majiya daga garin ta faɗa wa manema labarai cewar lamarin ya faru ne a lokacin da wasu mutanen garin da ke kan hanyar komawa gida daga binne wani mamaci da mota ta buge da ƙarfe 7 na yammacin jiya, a lokacin da 'yan bindigar suka yi musu kwanton ɓauna. Majiyar ta kara da cewa mutane biyu aka halaka nan take, yayin da mutanen garin suka yi tsammanin cewar maharan sun gudu daga wajen, wanda hakan ta sa suka je domin ɗauke garwakin mutanen da aka kashe, wanda kuma a nan suka sake far musu. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Filato, Albert Alfred, bai kai ga amsa kira ko saƙon karta kwana da aka tura masa ba kan wannan lamari kawo lokacin da aka rubuta wannan rahoto. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta umarci rundunar 'yan sanda ta ƙasa da ta biya iyalai da kuma na marigayi ɗan jaridar nan Alex Obu da aka halaka tsabar kuɗi har naira miliyan 50. Mr. Obu ya gamu da ajalinsa a lokacin da yake ɗaukar zanga-zangar mabiya mazhabar Shi'a a fafutukarsu na ganin an saki jagoran su Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, a yayin da wani harsashin bindiga da jami'an 'yan sanda suka harba a ranar da aka yi zanga-zangar ya same shi. Sai dai jami'an 'yan sandan sun yi kirarin cewar ɗan jaridar ya mutu ne bayan da ya faɗi ƙasa inda ya bugi wani dutse, a yayin da gwajin da aka yi wa gawar ya tabbatar da cewar ɗan jaridar ya mutu ne sakamakon maladar da jini ya riƙa yi daga jikinsa biyo bayan harbin bindiga da aka yi masa. Wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ta kai ƙarar rundunar 'yan sandan gaban kotu domin nemar wa marigayin haƙƙinsa. Rashin halartar kotu da lauyan gwamnatin tarayya bai yi ba ya janyo tsaiko a ci gaba da sauraron karar Tukur Mamu, wanda ake tuhumar sa akan alakar da ke tsakaninsa da 'yan ta'adda da suka kai hari akan wani jirgin ƙasa da ke hanyar zuwa jihar Kaduna a shekarar bara. An shigar da karar gaban mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya da ke Abuja, amma kuma da aka kira karar, lauyan da ke kare Mamu, Obiano Francis Amido, shi ne wato shi kaɗai ne ya kasance wanda ya halarci zaman kotun a yau. Lauyan ya bayyana wa kotun cewar ta samu wasiƙa daga lauyan wanda ake ƙara akan cewar za su tafi wani horo, inda suka buƙaci a sanya wata ranar kafin a tafi kotun. Mashari'ar, wanda ya bayyana cewar batun rashin lafiya kaɗai bai isa ya sanya a ba da wanda ake tuhuma da laifukan da suka shafi ta'addanci beli ba, da kuma ƙara da cewar rashin ƙaryata zargin da ake masa kamar yadda yake a cikin takardun tuhumar da hukumar DSS ta bayar zai sanya a hana shi belin. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta yi holan wani mutum mai suna Amos Christopher da ke fama da larurar farfadiya saboda zarginsa da lakaɗawa ɗan uwansa mai suna Tyson duka kawuka har sai da ya ce gagarin kunan. Ana tuhumar Amos mai shekaru 24 na haihuwa a duniya, yana zaune a ƙauyen Dobi da ke yankin Ga'anda ta ƙaramar hukumar Gombi, da aikata laifin a wani ɓangare na gidansu a ranar 19 ga watan da muke ciki. Sanarwar ta kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Nguroje, ya fitar ta bayyana cewar wanda ake zargin ya doke marigayen kafin daga bisani ya daddatsa shi da lauje. Mahaifin wanda ake zargin mai suna Christopher Haruna ya nuna takaicinsa da faruwar al'amarin, wanda ya alakanta da dalilai na rashin lafiya, da kuma kara da cewa kwana ɗaya kafin faruwar al'amarin cutar Amos ta farfadiya ta tashi, inda kuma jikinsa ya tsananta mata gagaya. Wata cibiya mai suna International Republican Institute ta kaddamar da wani tsari wanda ke da manufar rage matsalar rashin shigar mata a dama da su cikin harkokin siyasa kamar yadda aka fuskanta a babban zaɓen ƙasar nan na shekarar 2023 da ya gabata. Da yake jawabi a yayin kaddamar da tsarin, jami'in hulɗa da jama'a na shirin Eti Peter ya ce matakin wani yunkuri ne na yin duba kan ratar da aka samu na inganta shigar da mata cikin harkokin jagoranci a shekarar da ta gabata. Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana cewar addini da kuma al'adunsu ne manyan abubuwan da ke hana mata shiga harkokin siyasa.
Sai dai wani malami mai suna Hafizu Sani Abdullahi ya ce akwai buƙatar tallafawa mata shiga harkokin siyasa, musamman domin warware wasu buƙatu da suka shafe su.
A ɓangaren addini, babu shakka akwai abin da ake ce da shi no area, ma'ana idan addini ya riga ya ce maka abu kaza za ka yi, to tunaninka dole ya haƙura. Tsari na addini babu zancen mace ta zamanto ita ce take jagorancin mutane, amma maganar tana wakilci, to nan babu laifi, tana iya wakiltar al'umma, musamman abin da zai shafi issue ɗin mata da haƙoƙinsu da za a danne musu. Wannan idan mace ta zama wakili a irin wannan zaman, wannan Musulunci ba zai kyamaci wannan ba, musamman idan za ta kare matsayinta na mace, za ta kare addininta, za ta kare kyawun al'adunta.
A nasa ɓangaren, babban jami'in ƙungiyar ta IRI, Bako Suleiman Das, ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda aka kulla yarjejeniyar bawa mata kaso 35 na mukaman siyasa a faɗin duniya. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tantance mutane guda 19 da aka mika gabanta domin tantance su a matsayi daban-daban a Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano a matsayin kwamishinoni. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na majalisar, Uba Abdullahi, ya fitar, ya ce an tantance su ne a zaman majalisar da ya gudana a yau, wanda kakakin majalisar, Right Honorable Ismail Jibrin Falgore, ya jagoranta. Sanarwar ta kara da cewa tantancewar an fara ta ne da safe bayan wani kuduri da shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawan Husaini Dala, mamba da ke wakiltar mazaɓar Dala a majalisar, ya gabatar, kuma Muhammad Salisu Ibrahim, wanda ke wakiltar Doguwa, ya goyi bayan kudurin. Ta kara da cewar bayanin tantancewar kakakin majalisar ya bayyana cewar majalisar za ta tabbatar da waɗanda aka tantance a zamanta na gobe idan Allah ya kai mu. To, kuna shan labaran ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku bisa labaran da kuka ji a shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook a Arewa Rediyo 93.1. Karfe 6 da minti 18 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Daidai kenan da 5 da minti 18 agogon GMT da Ghana. Yanzu kuwa su ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Saliyo, wanda ke fatan ƙara samun ƙuri'un 'yan ƙasar su a zaɓe mai zuwa, ya kammala yaƙin neman zaɓensa a babban birnin ƙasar na Freetown. Julius Maada Bio ya bai kammala gangamin ne kafin fara kaɗa ƙuri'a a ranar Asabar ɗin nan 24 ga watan Yuni, inda masu kaɗa ƙuri'a za su wato za su domin zaɓar 'yan majalisar dokokin ƙasar da kuma sauran manya-manyan mukamai na siyasa. Julius Maada yana daga cikin 'yan takara guda 13 da ake ƙoƙarin ɗarewa kan kujerar jam'iyyar ta SLLP da 'yan takararta suka buƙaci da a gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Maxwell Jibril Sesay, wanda shine tsohon kwamishinan zaɓe na ƙasar, ya bayyana damuwarsa kan cewar har yanzu ba a ɗauki wani mataki ba bayan zanga-zanga da aka yi a watan Agustar shekarar da ta gabata.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, a ɓangaren kasuwancin kuwa, masu sana'ar sayar da dabbobi sun koka kan ƙarancin masu sayan dabbobin layya a yayin da ya rage mako guda a yi babbar sallar wannan shekara. Karin gadin da wakilin mu Ado Ɗanladi ya yi wasu daga cikin kasuwannin dabbobi a cikin jihar Kano, kamar kasuwar 'yan awaki da ke Unguwa Uku, da kasuwar Kofar Na'isa, da kasuwar dabbobi ta Gandun Albasa. 'Yan kasuwar sun koka kan ƙarancin masu sayan dabbobin yayin da abincin dabbobin ya tashin goron zabi a bana. Mataimakin shugaban kasuwar dabbobi ta Unguwa Uku 'yan awaki, Yusuf Abubakar, ya bayyana tsadar da cewa ba ta da wato bata taka kara ta karya ba. Yana mai jaddada cewa a wannan shekarar kuɗaɗen dabbobin ba yabo kuma babu fallasa.
Akwai dabbobi, dabbobin nan in ka zo da kuɗaɗenka za ka samu daidai ƙarfinka, kuma duk yadda ake zaton tsadar bai irin haɗin nan ba, saboda sakamakon ba kuɗi a hannun mutane. Abincin dabbobi yana tsada, amma duk da haka ba kuɗi a hannun mutane, sai ka ga farahin yana yin ƙasa. Mutane suna fitowa daga garuruka suna zuwa su sara su kai jihohi da lunguna, kuma suna yan cikin gari ma suna zuwa su sara su kai kasuwoyinsu. Masu sayan na lauya ma suna higowa su saya, sakamakon cewar nan santa ne. Unguwa Uku 'Yan Awaki ita ce babba a Kano. Ɗan ƙarami in ka zo da 50,000 ko 40,000 To daga nan har 70, 100, 120.
Mutane daga sassa daban-daban da wasu jihohi na kudancin ƙasar nan sun shigo kasuwar sayan dabbobin lafiya, wanda wasu daga cikinsu suka bayyana hawar farashin na bana.
Sunana Ibrahim, mun zo daga kasuwar Galadima. Akwai sauƙi, sannan kuma koya dai dan kuɗin ka yake, in ka zo ka duba, insha Allah za ka samu na daidai kuɗin ka. Mu yanzu mun zo siyan sa kuma mun zo siyan rago.
Sunana Samaila, na zo daga Osun State, awaki da shanaye. A wallahi abin sai haƙuri wallahi. Son da tsada kuma ba ne, ina buƙata kamar na 100, 300, 500, amma abin ya daga sama.
Muhammad Ali, harka dai ta siyan dabbobi sai dai godiyar Allah kawai za a ce, domin har abada kayan nan tsada, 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 haka dai ake ta ƙoƙari. Kusan duk shekara ƙari ake samu, duk shekara.
Za ku saurari labarin wasanni.
Tsohon dan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United Rio Ferdinand ya yi kira ga ƙungiyar da kada ta yi wani shayin biyan kuɗaɗe ga ɗan wasan gaban Super Eagles na Najeriya Victor Osimhen, inda ƙungiyar ta buƙaci ɗaukar sa'a kakar wasanni mai zuwa idan Allah ya kai mu. Dan za a iya tunawa, dan wasan shine gwarzon dan wasa a ƙungiyar ƙwallon ta Napoli, kuma wanda ya fi jefa kwallaye a kakar wasa da ta gabata, bayan da ya jefa kwallaye guda 31 ga ƙungiyar cikin wasanni daban-daban bayan da ta lashe gasar ta ƙasar Italiya. Mai horaswa Erik ten Hag dai ya shiga kasuwa domin neman sabon dan wasan gaba, inda aka riƙa alakanta Osimhen da Harry Kane da kuma dan wasa Rasmus Højlund da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa, wato suna kan hanyar su ta zuwa ƙungiyar ƙwallon kafan. Ferdinand dai na ganin cewa Osimhen kadai zai iya zamowa dan wasan gaba wanda zai taimaka wa tawagar ƙungiyar ƙwallon kafan, inda ya buƙaci United da ta tabbatar da cewar ta siyo dan wasan.
Wanda suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a ranar irin ta yau 21 ga watan Yuni na shekarar 2014, akalla 'yan gudun hijira guda 700 a garin Wukari suka isa Jalingo, babban birnin jihar Taraba. 'Yan gudun hijirar da suka isa a cikin manyan motoci suna tsere ne daga Wukari ne saboda rikicin kabilanci da ya auku. To da haka ne kuma labarin ya kammala, sai dai ga maiman kanun su da aka saurara tun da fari. Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya sha alwashin ci gaba da bincike kan faifan bidiyon dala. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kaso 114 cikin 100 akan albashin 'yan siyasa manya. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Saliyo ya buƙaci samun zaman lafiya gabanin zaɓen da za a yi a ƙasar ranar Asabar mai zuwa. Kar maganar mu a wannan rana cewa yake ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen alewa ƙasa shine kar maganar tamu a daidai wannan lokaci. Yanzu kuwa madadin ɗaukacin ma'aikacin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM, Saminu Zawa'i Mandawari, har ma da Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da kuma Fatima Binta Muhammad su ne suka tallafa da fassara. Idan ta ce labaran na kuma karanto, Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.